Dama tun da Musulunci ma ya zo ya rungumi hijama, ya ɗaga ajinta, sai ya bambanta ta da hijama wadda aka santa ta gargajiya kafin zuwan Musulunci. Wato ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ta fuskar a ina da ina ake yin hijamar. Hijama ta gargajiya ita galibi kawai in ka ce kana jin ciwo ne, nan ɗina ya yi tsami misali, sai a kafa wa mutum ƙaho a wajen. Ko mutum yana ciwon baya, sai a zo daidai ko yawwa ina ne inda ciwon yake, sai a zo sai a kafa ta. To da Musulunci ya zo sai ya bayyana waɗansu wurare wanda suna da alaƙa da jikin ɗan adam gaba ɗaya, wanda in aka saka wannan kofin na hijama to zai yi tasiri. Shi yasa wani lokacin ma sai kaga ciwon yana wani waje, amma kuma an saka kofin a wani waje. To a gaskiya a hijama ta gargajiya babu wannan.
Na gane.
To shi yasa